الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل رسل الله نبينا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى جميع من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna ranar 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, inda a yau insha Allahu ta'ala za mu ƙara juna da bayani akan kyautata mu'amala a tsakanin al'ummar musulmi. Wannan wata mai albarka ina daga cikin ribarsa da alkhairin da yake ɗauke da shi mu'amala da ke gudana tsakanin al'ummar musulmi don gudanar da ibada kamar yadda suka saba hulɗa yau da gobe kafin wannan wata. To a tsarin koyarwar addinin musulunci ana buƙatar musulmi su tafiyar da mu'amalar su ta zama kyakkyawa ce. A tsarin addinin musulunci mu'amala tana zama kyakkyawa idan ya zamanto cewar ana gudanar da ita bisa tsarin addinin musulunci, bisa koyarwar addininmu. To da haka ne za a iya samu a yi mu'amala wacce take nagartacciya ta ƙwarai. Dangane da abin da ya shafi wannan, ana buƙatar a samu sauƙi a gurin mu'amala tsakanin al'ummar musulmi. Ya tabbata a hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa Allah ya ji kan bawan da yake da sauƙi idan zai sayi abu, mai sauƙi idan zai sayar, mai sauƙi idan zai bibiyi bashin da yake bi. To wannan yake nuna mana cewa a hulɗar musulmi da ɗan uwansa musulmi ana buƙatar duk abin da za su yi na cuɗanya su gudanar da shi ta salon sauƙaƙa wa junansu. Wannan sauƙin shine tsarin abin da addinin mu yake so a tafi a kai a hulɗar zamantakewar tare. Allah yake cewa yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana son ku, yana nufin ku da sauƙi, bai nufin ku da tsanani. Saboda haka ba a yadda a tsakankanin mu a hulɗar mu mu zama muna tsananta wa junanmu ba. Banda kuma abin da ya shafi sassauta wa juna da sauƙi a wajen hulɗa, ana da buƙatar mu yi gaskiya da amana a duk abin da za mu gudanar na hulɗa tsakaninmu. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bayanin cewa dangane da abin da ya shafi al'amarin wato cinikayya, idan mai saye da mai sayarwa suka wato ainihin yi gaskiya, suka bayyana abin da ke akwai gaskiyar cinikinsu, to sai Allah ya sa musu albarka a ciki. Idan kuma suka yi ƙarya ko aka samu rufar juna a wajen ƙulla cinikayyar, sai Allah ya tafiyar da albarkar ciniki. Wannan sai yake nuna cewar a tsarin zamantakewar mu ana da buƙatar bayan sauƙi da sassautawa juna, to duk abin da za mu yi, mu yi bisa gaskiya da amana. Sannan bayan haka a tsarin koyarwar addinin musuluncin mu, a hulɗar musulmi da ɗan uwansa musulmi, ana da buƙatar mu ɗauki salon da zai zamanto muna wato yin adalci a hulɗar mu. Duk abin da za mu yi, abin da nake so ka yi min na kyautatawa, na jin daɗi, to ni ma ya zama shi zan maka. A aikace ne ko ta salon magana ne, abin da kake so in faɗa maka ya zama shi za ka faɗa min, abin da nake so a faɗa min ya zama shi zan faɗa. To wannan ina daga cikin tsarin zamantakewa. Kuma tsarin zamantakewar mu a musulunci ba a yadda in cutar da kai ba, ba a yadda ka cutar da ni ba. Sannan kuma in wani abu ya gitta na cuta tsakanin wanda wani, to a sami yafiya da rangwame. Idan ka zama kana da haƙuri a zamantakewa da abokin hulɗa, to kai ne mafi alkhairi akan wanda bai haƙuri akan haka. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idan wato ainihin musulmi da ɗan uwansa musulmi zamanto i cuɗanya da ƴan uwansa musulmi, wannan cuɗan da i da musulmi, to idan aka cutar da shi ya haƙuri, shine mafi alkhairi akan musulmin da baya cuɗanya da ƴan uwansa musulmi, baya haƙuri akan cutarwar da suke masa. Saboda haka a tsarin zamantakewar mu a mu'amala kyakkyawa, to idan na cutar da kai bisa kuskure ko da ba bisa kuskuren ba ne, to idan ka yi haƙuri, haƙurin ya fi a ce an ɗauki salon wato ainihin karawa tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka a tsarin addinin mu bayan wannan ana buƙatar taimakekeniya. Akwai buƙatar in taimaka maka, ka taimaka mu, da shi ne za mu wato ainihin gudanar mu'amala wacce take kyakkyawa. Allah ka taimake mu, ka datar da mu yin hulɗa da junanmu ta salon da ka shirya mana. Idan mun yi, Allah ka datar da mu da samun alkhairin da ke ciki. ‘Yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.